Usul na addini yana da matuƙar karanci kaga saɓani. Arkanul Islam, arkanul iman, arkanul ihsan da kuma tushen addini, yana da wahala ka samu saɓani akan Ƙur'ani ko hadisi. Amma ba a ce babu ba, akwai wanda yanzu bai da Ƙur'anin ba, yana da awar musulunci, amma a wurinsa Ƙur'anin nan is not complete. To ai kaga wannan baka maganan saɓani da shi, al'amarin ya wuce saɓani. Saboda me? Saboda dukkan addinin asalin tushensa Ƙur'ani ne. To shi ya ce bai yadda da shi ba. Duk wanda ai akwai masu fahimtar rashin yadda da Ƙur'ani, wasu na ga sahabbai sun ɓoye wasu ayoyi, sun yi ciwa-ciwa. Duk wanda ke da wannan kuma ba a sa shi a cikin lissafi. Wannan in ka sa shi, kai ka sa kanka a damuwa, saboda mutum ya faɗa shadda ne a cikin kashi kuma ya ce ana tofa masa yawu. So duk mutumin da daman tun asali ya ce shi bai da yaddan Ƙur'ani ba, ko yake kan fahimtar wannan, ko da ya maka taƙiya ya ɓoye gaskiya, wannan ba za ka yadda da shi ba, saboda wannan asalin tushen addini ne. Saboda ana saɓani ai ana mai da shi ga Ƙur'ani da sunna ne. To sai ce bai da Ƙur'ani ba, to ina za a mayar masa? Asatirul awwalina? Ba zai a mai da shi zuwa ga wannan wurin ba. Mafhum? Tayyib. Wa inna ma kana al-khilaf fil ashiya la tamassu wahdat al-muslimin al-haqiqiyya wa huwa amrun la budda an yakun. Mafiya yawa akan samu saɓani ne akan abin da asali a cikin al'amura da ba sa shafan asalin tushen haɗuwan al'umma. Duk wanda ya zo ya ce maka bai da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a matsayin annabi ba ne, kaga ba maganar musulunci a zo a yi magana da shi akan addini, da in ka ji hadisi bai yarda da shi ba. Wanda ya ce maka bai yarda da Ƙur'ani ba, ko bai yarda da ingancinsa ba, ko kuma yana ga akwai abin da Ƙur'ani bai cika ba, wannan ba maganar saɓani, addini ne bai yarda da shi ba. Ko kuma wanda ya ce maka dukkan maganganun fiyayyen halitta ba su da amfani wajen fassara Ƙur'ani, sai ka ce to maganar wa za ta fassara Ƙur'ani? In ya raba ka da cewa kar ka ɗauki hadisan manzon Allah a fassara Ƙur'ani, to iya so ka ɗauki maganganunsa ne, saboda ba dama Ƙur'ani ya fassara kansa. Sai ka ce kar mu ɗauki tafsirin annabi, sai mu ɗauki nawa naka kenan. Mu yi wa kanmu adalci, mun yadda ka ce a bar hadisai an bari, to wa zai fassara mana Ƙur'ani? Mu yi wa kanmu tambaya, wane ne zai fassara mana Ƙur'ani din? Dole mu amince Ƙur'ani yana da inganci, babu aya ta kuskure a Ƙur'ani, sannan babu naƙasu a Ƙur'ani. Shi yasa Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Rashin yadda da ingancin Ƙur'ani ƙaryata wannan aya ne ta cikin Suratul Hijr aya ta 9. Dole ka amince Ƙur'ani dukkaninsa gaskiya ne. Ana iya samun bambancin fahimta a tafsiri, amma wani ya ce wannan ayar ban yadda da ita ba, ko kuma akwai ayar da ya dace akwai ta amma yanzu ba mu ganta ba an cire, to wannan matsalarsa mai girma ce. Mafhum? Tayyib. Dole ka amince Qur'ani ya cika, ingantattun hadisan manzon Allah ingantattu da suka tabbata ingantattu, wajibi a yi aiki da su. Sannan kuma in an zo fassara Qur'ani ana gabatar da fahimtar magabata akan fahimtar 'yan baya, don magabata sun fi mu tsoron Allah da ilimi, kuma zamanin su yafi ƙarancin son rai. Karancin son rai yana da yawa a zamanin su, a yanzu son rai yayi yawa. Kuma suna daga cikin da yawan su alqurun almufaddala, karnunnuka masu falala waɗanda suka rigaya. Duk da haka akan samu wani lokaci ɗan saɓani kaɗan-kaɗan da ke da alaƙa da fari'i na usuli, amma ko a nan magabata bai sa sun kafurta juna ba. Min babil misal, ru'yatullah, ganin Allah. Fiyayyen halitta magabata sun yi tarayya ya ga Allah, amma da ido ya gan shi ko da me? Na'am, ko da zuciya. In ka ɗauki na Aisha radiyallahu anha, shine bai gan shi da ido ba, amma Ibnu Abbas fa fahimtarsa ya gan shi da ido. In ka duba Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam rahmatullahi alai a mujalladi na 3 namba na 386 da kuma 7 yayi magana a kai min babil misal. So kaga tsakanin na Aisha radiyallahu anha da Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu sun yi tarayya akan ganin Allah, amma sai suka saba shin da ido a gani ko ba da ido ba. Amma ba ka da nasin na Aisha ta kafirta Ibn Abbas ko shi ya kafirta ta, dukkanin sai mu ce radiyallahu anhu. Mafhum? Duka wannan iya da muhimmanci. In ka duba littafin Sharhu Itiqadi Usuli Ahli Sunna, a nan ma za ka ga Imamu Lalaka'i rahmatullahi alaihi yayi maganganu akai akan ru'yatullah, al-khilaf bayna Aisha radiyallahu anha wa Ibn Abbas radiyallahu anhu.
Misali, a shafi na 901 zuwa 902 akwai hujjoji da dama. So waɗannan duk mai ke bayyana mana, hatta magabatanmu akwai al'amura da suka saba da juna, amma wannan bai taɓa so addini ba. Akan sallah sun saba, hadisin la yusalliyan ahadukum al-asra illa fi Bani Quraiza, kada ɗayan ku ya kuskure yi sallah sai a Banu Quraiza. Gashi Bukhari da Muslim, iya Muslim, hadisi na 1777. Annabi ya ce kar ku kuskura ku yi sallah sai kun isa Banu Quraiza. Sai lokacin sallah yayi, wasu suka ce mu za mu yi sallah, wasu suka ce a'a, mu sai mun isa Banu Quraiza, dan fiyayyen halitta ce kar a kuskura a yi sai an isa. Sai na farko suka ce a'a, mu fahimtar mu ya ce kar mu balla asar ta yi sai mun isa garin, amma in ta kama mu a hanya ai ba a jinkirin sallah. Wasu suka yi sallah akan hanya don fahimtar su da hadisin an ce mu yi sauri ne, amma duk saurin mu kuma rana ta faɗi tana neman faɗuwa, bari mu yi sallah. Wasu kuma suka ce a'a, zahiri cewa kar mu yi sallah sai mun je, mu ba za mu yi ba sai mun je. Dukkanin sun yi ijtihadi, ba wanda ya da annabi ya ce kai batacce ne, amma nassin guda ɗaya ne. Da wannan nassin wasu suka yi sallah akan hanya, da wannan nassin wasu suka ce a'a, mu sai mun je za mu yi me? Za mu yi sallah. Wannan akan sallah fagen da ke arkanul Islam, amma babu inda aka ce ga group din na Aisha sun kafurta wannan group din, ko kuma ga group din sahabbai wannan sun kafurta wannan, ko wannan sun yi wannan kaza. Me dalili? Saboda matsala ce da ba ta da alaka da itikadin su, fahimta ce ta nasi, kuma kowa da nasin ya dogara. Abin da ke da muhimmanci in za mu yi saɓani, na farko da muna da ilimi akan matsala, isasshen ilimi. Na biyu, kar mu kuskura son rai ya shiga cikin maganar mu. Ta ɓangaren da kake duba waye faɗa gabanin ka yadda ko baka yadda ba, kullum fara duba ƙarfin hujja. A musulunci fa Iblis ya yi fatawa an gaskata shi. Bilkis da ke bautar rana ta yi magana, annabin Allah ya gaskata ta. To me saura a yanzu? Mu riƙa koyan ladubba na fahimtar addini da kuma ibada ta addini. Allah shi ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Yayi muke da lokaci?